Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu daga cikin sabbin ma'aurata kan ɗaukar duman magaji da nishi wajen yin tsarin iyali tun kafin haihuwar farko. Ko me yasa?
To ni dalili na gaskiya ban karasa karatu ba, to zama na yi sai na gama karatu, shi yasa na yi tsarin iyali.
To fa wasu daga cikin samari da 'yan mata masu niyyar shiga daga cikin sun ce ba da su ba gada a kabari.
Wannan ma abin ai shishigi ne za ka yi wa Ubangiji. Baka sani ba kana haihuwa ko baka haihuwa.
Gaskiya ba zan yi planning ba sai na fara haihuwa, saboda danginka su san ba juya aka auro ba.
To kowa ma dai ya tsaya cak domin malamai magada annabawa sun ce.
Shi kullum a musulunci bai halatta kai wani abu ba sai aka san hukuncin Allah.
Za a ji cewa wasu mutane da ke yankin Kwaciri sun gurfana gaban kotu bisa zargin cin zarafin shehin malamin nan a nan Kano, Umar Sani Fagge.
Wannan shine abin da ita kotu aka yi magana, kuma kowannensu a gaban ku kun ji ya musanta, ya ce a'a.
Muna kuma tafa da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda, wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin gwama shiga cikinsa za mu fara da labarai a taƙaice.
Rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma ta'ammali da kayan maye ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano ta buƙaci matasa da su ƙara shiga taitayinsu tare da kaucewa tayar da hankalin al'umma domin gujewa da na sani. Kwamandan rundunar tsaron Nura Salisu Sharaɗa ne ya bayyana hakan, yana mai cewa ba za su saurara wa dukkanin matashin da ya faɗa komarsu da zargin aikata wani laifi ba. A nan kuma babban bankin ƙasa CBN ya bayyana cewa hoton da ke yawo na sabuwar takardar kuɗi naira 5,000 ba gaskiya ba ne. CBN ya kuma yi kira ga al'umma da su yi watsi da labarin kasancewar ba shi da tushe ballantana makama. To shi kuwa kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya bayyana cewa yawan ɗanyen mai da ƙasar nan ke samarwa ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.84 a rana ɗaya a matsayin mafi girma sakamakon inganta tsaron bututun mai. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Larabawa fararen fata ga zawarawa da 'yan mata ke ƙara yawaita a wannan ƙasar tamu Najeriya, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
To a cikin sakonnin da masu sauraron suka turo mana, fara da saƙon Maman Asim da ta ce, ni kaina wannan al'amari yana ɓata min rai, ka zauna a ƙasar ka Najeriya ta fi ma ka tafi inda ake wulaƙanta ka. Samani Alhaji Musa ka ce, to a basu da a wani lokacin za a iya cewa tana biya, amma mafi akasarin lokaci gaskiya ba ta biya, sai dai fuskantar bakar wahala. Ra'ayin Sadatu Sunusi Zakirai cewa Baba Suda, duk inda fa arzikin mutum yake Allah sai ya bashi, ba sai ya sa kansa a hatsari wajen fita waje ba. Mariya M Kamis kika ce, Baba Suda, ai lamarin mutane sai a bar su, duk sana'ar ƙasar ka ba ta ma ba sai ka tafi wata ƙasar. Sa'adatu Tukur kika ce, fatan mu shine Allah ya sa mu dace. Mu je ga ra'ayin Ali Labaran da ya ce gaskiya tana biya, sai dai su kiyaye mutuncinsu, amma idan suka zauna talauci ne zai kashe su a Najeriya. Suwaiba Yusuf kika ce, Suda dai Allah ya kiyaye, amma wallahi babu zancen biyan buƙatar. Mu karkare da ra'ayin Junaidu Mai Sabu da ya ce, Suda kenan, wallahi kawai rashin haƙuri ne, amma da za su yi haƙuri komai fa mai wucewa ne. Allah dai ya sa mu dace.
An gai da Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin sabbin ma'aurata, wato ango da amarya, ke dama wa kansu salalan tsiya wajen fin mai kora shafawa tare da ɗaukan duman magaji da nish, kasancewar tun ba ta Talata da Laraba ba tafiyar auren nasu sai su ɗauki gabarar yin tsarin iyali, wato family planning. Ga shi ko haihuwar faru basi ba, inda wasu daga nan shikenan an samu matsalar haihuwar, domin a wani lokacin mahaifar kan samu matsala wadda hakan kan zama dalilin rashin samun haihuwar ɗungurgum, sai kuma a fara shiga tsilla-tsilla.
Daga nan sai saurin fushi ya fara shiga tsakanin ma'auratan. Dama a gefe guda ga shedan na buga ganga, sai yawan faɗa babu gaira babu dalili. Domin kowa na ganin laifin kowa. Ita amarya na ganin cewar mijin shi ya hana ta ganin sanɓalelen jariri ko sanɓaleliyar jaririya, kamar yadda shi ma angon ke ganin hakan. Idan ba sa'a ba, daga nan fa shi kenan aure ya rabu, igiya ta tsinki. Ayya! Kuma irin rabuwar akan yi ta ne dutse hannun riga, tunda dai babu kowa a tsakani. Kasancewar kowa zai tafi yana ganin cewar laifin kowa ne a tsakaninsu yasa ba su samu haihuwar ba. Kan haka ne dai jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari waɗanda suka san irin waɗanda hakan ta tafi faruwa a kansu.
Akwai wata da aka taɓa samun irin wannan matsalar, ta je ta yi plan ɗin kafin ta yi haihuwar fari, ita a matsayin za ta huta, kuma daga nan Allah bai bada haihuwa ba, har ya kai matsayin ana buƙatar haihuwar kuma Allah bai kawo ba. Daga baya aka yi ta biye-biyen malamai da masu magunguna, aka ce ai ba za ta haihu ba. Kusan yanzu dai kusan shekara 6 zuwa 7 har yanzu ba ta haihu ba.
Akwai wacce na taɓa gani ta yi planning kafin ta haihu, kuma daga ƙarshe zo ya ba ta matsala, kuma ta zo tana son haihuwa kuma Allah bai ba ta saboda wannan side effect na planning ɗin da ta yi. Saboda wannan side effect na planning ɗin da ta yi ya lalata mata mahaifa, ta zo gaba ɗaya ma aka ce ba za ta iya haihuwa.
Su ma fa amaren da suka taɓa fuskantar hakan sun magantu.
Eh, gaskiya na taɓa yi, amma kuma bacin na yanzu ina neman haihuwa kuma ban samu haihuwar ba. To ni dalili na gaskiya ban karasa karatu ba, to zama na yi sai na gama karatu. Shi yasa na yi tsarin iyali, kuma yanzu na zo ina neman haihuwar ban same ta ba. Tsawon shekara 8 kenan.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba, jakadan namu dai ya garzaya wajen matasa masu niyyar shiga daga cikin da tambayar shin ko su ba za su iya ɗaukar gabarar duban magaji da nishin? Wato dai a ce idan sun yi auren kafin haihuwar farko su ma sun yi tsarin iyalin. Inda wasu suka ce tabbas suna kan hakan, wasu su kuma suka ce ba da su ba ga ɗa kabari.
Eh, an kusa biki na ni watan gobe ne, amma gaskiya ba zan yi planning ba sai na fara haihuwa, saboda dangin ka su san ba juya aka auro ba. Idan na haihu na haifi dan farko, to zan iya yin planning.
Gaskiya ba ni da ra'ayin yin planning saboda ina ji ana faɗa yana kawo matsaloli da yawa. To kin ga me zai sa na yi? Ta iya yiwuwa kana shiga gaban da zaka samu shi kaɗai ne naka, amma in kai wannan baka san matsalar da zai haifar maka ba.
Wannan ma abin ai shishigi ne zaka yi wa Ubangiji. Baka sani ba kana haihuwa ko baka haihuwa, tun kan a yi ta farko zaka fara yin wani tsarin iyali. Gaskiya a'a, ni dai bana daga cikin wayanda za su yi wannan abin.
Ai ana ganin wai watakila dan hutu haka a ci amarci shi ake yasa ake yin irin waɗannan abubuwan kafin nauyi ya karu.
A'a, gaskiya ai baka san me Allah ya tsara maka ba, gwara ka bari ka ga ikon Allah, abin da Allah ya tsara maka kawai mai kyau.
Kafin na karasa karatu za a yi aure na. Shi yasa nake so idan na shiga in karasa karatu na, sannan kin ga ba zai yiwu kai makaranta ga haihuwa ga kula da gida ga renon 'ya'ya, kai abin da yawa, shi yasa.
To gaskiya dai ne a wajena zan fara planning yanzu. A ce wai an yi aure kuma a ce wai ta haihu, ai wannan ba shiri ba komai. Dan dai saboda akwai wasu abubuwan da za a fara duba idan dai za a yi irin wannan abun, amma idan aka yi planning za a san inda za a je. In dai kowa ma ne za a ji ra'ayinsa, za a ce to a fara yin planning saboda baka san inda ka dogara ba. Gashi aiki wani lokaci zai yi za ka iya samu, wani lokaci ba ka samu ba.
Dai a ra'ayina hakan ba ta kasance ba saboda ni ina da tsari. In an samu kamar ɗan shekara ɗaya, biyu, shekara 2 haka zuwa 2.5, a san da ake fatan sai Allah kawo ƙaruwa.
Malam Abdullahi Ismail Kwalwa ƙwararren masanin harkokin lafiya ne a nan Kano. Suda ya yi taɓin alli da shi don jin shin ya kamata a ce batun tsarin iyalin ya kasance tsakanin ma'aurata, musamman ma a ce sabbin aure.
Wajibi ne idan za a yi family planning, wato tsarin tazarar haihuwa, ko ma'aikatan lafiya ba kowa ne yake da ƙwarewa da hurumi na yin wa'annan ba. Akwai wanda ake cewa da su family planning service providers wanda ake samar musu da horo. Saboda haka idan muka duba wannan kenan za mu ga cewa tsarin nan ba a yin sa sai an haihu, wato shi daga haihuwa ne zuwa wata haihuwar ake samar da tazara wa, amma ba daidai ba ne wacce bata haihu ba ma ta taba gwada mahaifarta ta ba ta fara wato yin tazara haihuwa. To ina haihuwar falantana a tazara? To da yawa akan samu wa'yansu dan saboda neman holewa, wa'yansu kuma sukan yi amfani da magunguna ba gaira ba dalili su cutar da mata. Sannan wa'yansu kuma matan ana yi musu haka daga gurin iyayensu ko su da kansu a lokacin da suke Ganin cewa kaman auren ba zai ɗore ba, saboda haka sai a shiga a je a yi a kamar gwaji, wato sai an ga zaman yayi kyau sannan a haihu. To wannan yana da kyau mutane su gane cewa magungunan da ake amfani da su na tazarar haihuwa hormones ne. Wa'yansu idan ka ɗura su a jiki yana da wahala a da su baya, kuma da yawa wa'yansu daga nan suke samun matsala ta rashin haihuwa, wato primary infertility. Ya zamanto cewa a yi a yi a yi, ya zama kuma cikin ba zai ɗauki haihuwar ba.
Duka dai akan batun har zuwa wajen malamai magada annabawa don jin shin ko akwai batun tsarin iyalin a mahangar addinin musulunci? Idan akwai, yaya ake yi? Dr. Mujahid Aminu Ɗin Abubakar da ke zaman mukaddashin babban kwamandan Hisba a nan Kano shine malamin da ya ƙarin bayani a kai.
Shi kullum a musulunci bai halatta kai wani abu sai abin ka san hukuncin Allah. Awwal ma yajib al mukallafi kenan. Amma idan ya zama akwai cuta, haihuwar za ta janyo matsala, kan mutane ne suke ta haifa sikila, sun sake sun haifa sikila, babu ta yadda za a yi su haifi ɗa mai lafiya, to ya kamata a tsayar. Kullum musulunci abin da yake so abu ne mai faɗi wanda ba magana ba ce guda ɗaya mutum kana guda biyu, a'a, sai an san me dalilin da yake sa kaza shi zai bada fatawar, dalilin da yake sa kaza shi bai za fatawar.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Cikin jerin ra'ayoyin naku da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, fara da ra'ayin Hamza Idris Getso Idris, wanda ya ce Baba Suda, wannan zamanin sai dai addu'a kawai. Muslim Adam ya ce ni a ra'ayina ka fara sanin makomarka tukunna. Sabiu Dan Hajiya ya bayyana ra'ayinsa da cewa Baba Suda, ai wannan babban ganganci ne, domin su yaya ai rahama ne kuma abin so ne, Allah ya bamu masu albarka. Saifullahi Hassan Saif ya ce Baba Suda, kuskure ne ka yi tsarin iyali tun kafin haihuwar farko. Shukurana Mai Shayi Ɗorawar Sallau ya shigo da ra'ayinsa da cewa Suda, Allah dai ya ƙara mana san iyalinmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Rufa'i Hussein Ilyas ya ce a yanzu haka muna da irinsu a yankinmu, haihuwa suke nema ido rufe, amma ina. Marwana Mai Shayi Zarcike ya ce Suda, tsarin iyali abu ne mai kyau, amma yana da kyau sababbin ma'aurata su dinga bari sai sun haihu tukunna, kada a garin neman gira a zo a rasa idon ma baki ɗaya. Allah ya samu dace. Mu je ga ra'ayin Kallabi Tsakanin Rawuna Maman Yazid Nawara da ta ce wannan bai kamata ba, gwara su fara sanin suna haihuwa ko ba sa yi, wannan ba ƙaramin ganganci ba ne, baka san ma a rukunin da kake ba ka ɗauki matakin yin fulanin, ya dai kamata a yi haƙuri mutum ya san matakin da yake tukunna. Awwal Bala Jili ya shigo da nasa ra'ayin da cewa Baba Suda, wannan ai shiriri ta ce kawai, ya za a yi baka tabbatar ba, ba ɗaya kake ba, kawai sai ka zo ka daƙile kanka, to Allah ya kyauta. Zakariya Murtala Darmanawa cikin kuka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suda, wallahi wannan kuskure ne babba, wasu suna nema ba su samu ba, amma kun samu kuna ba kwaso, to Allah da ya kyauta, amin ya rabbil alamin. Zakariya Nazifi Rabiu Durba ya ce wannan ganganci ne, ya kuma kamata ku tsaya ku gani shin dukkaninku lafiya kuke ko kuwa akwai wanda ba shi da kwan haihuwar ma. Fatima Ahmad Isa ta ce wannan ganganci ne. To mu dakata da karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Nura A Limawa da ce Baba Suda, wannan ai kuskure ne, ya kamata su tambayi malamai tun da mu musulmai ne, muna da iyaka a kowace rayuwa. Allah ya kyauta. To amin, Nuru A Limawa.
To madalla, an gaida Abdulkadir. Yanzu kuma za mu je ga rahotannin Zazu ta cikin shirin Suda tare da jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Bitar rahotannin 'yan zazun a wannan rana zai fara ne da rahoton da ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi ya kawo, wanda ya mayar da hankali kan yadda sana'ar ɗaukar hoto ke neman komawa baya, al'amarin da ke neman zama alaƙaƙai a tsakanin masu ɗaukar hoton.
Sunana Ruslana Lawan, sana'ata ita ce sana'ar ɗaukan hoto.
An kai kamar shekara nawa ana sana'ar ɗaukan hoto?
Allah zan kai shekara 30 ina sana'ar ɗaukan hoto. Yin sana'ar da take a baya da yanzu akwai bambanci, saboda a baya da babu waya sai iya kyamara, amma tun da shigowar waya ta yi zamanto ana yin wayoyi na zamani ga sanan kala-kala, su ma suna da kyamara, kuma shine dai abin da ma ya kawo wa harkar hoto na ƙasu, waya da ita ce.
Misali, da su waye suke zuwa ɗaukan?
Akwai samari da 'yan matansu, akwai yara za a kawo su daga gidajensu, iyayensu za su kawo su musamman da sallah a yi musu hotuna da sabbin kayayyakin su. To yanzu tun daga masallacin idi za ga iyaye suna ɗaukan 'ya'yansu a hoton da wayoyinsu.
Idan na fahimce ka cewa yanzu su iyaye su suka zama wayanda kuke kira kyamaraman ɗin kenan.
Kwarai da gaske, a wannan abin ai na kasu ya kawo musu, domin ya maida harkar hoto baya ba kamar da ba, wanda da in biki Ake yi ko da yaushe ana neman mai hoto. Biki ma ya zama to ba mai hoto ya zama lami. Yanzu koyoyi za ga ana ɗagawa a wurin biki. Kafin ka ga mai kyamara guda ɗaya ka gama soyoyi, in ma kai an ɗauko ka hoton masu waya ma ba masu baka kai aikin ma cikin jin daɗin rai ba.
To shi kuwa ɗan Zazu Yusuf na Daba Ismail ya kawo rahotonsa ne akan yadda wani matashi ya sami gurbin zama a gidan ajiya da gyaran hali bisa tuhumarsa da laifin satar babur mai kafa biyu, bayan an zarge shi da laifin zubawa mai babur ɗin guba a lemo ya sha.
Gangaro daga babur haka ya ce min wait, ya ce sata mazan kai wajen mai gyara. Ɗauko ta waya ya buɗe buɗin mota, mun samu wani mutum a zaune, shi ya jona batin nan, ya ƙara jona batin nan. Bai suka ɗauko lemo guda uku, ko he ban na farko ya ce a ba shi zan yi ba, he ba wannan faɗin wanda na ɗauko a mashin. Ya ƙara ɗauko na biyu, shi ya ban. Ni kuma dama ban gama shan ruwa ba sosai, da azumi ne, shi na kurɓi lemon nan kaɗan. Kawai ya buɗe gaban motar su, ya saka kama gyara, ya nuna kama gyara yake ɗayan, ya ce sallah ne, ya ce da Allah tunda fitila ta mai haske ce in sako daga kan mahin ɗina in sa shi a gaba. Da na ajiye shi a gaba kawai ne haka na haska musu. Da na haska musu ina yin wannan lemo kawai ne ban ma san lokacin da na faɗi ba. She nema na aka yi, yan uwana aka kira waya, suka zo suka gani, suka ɗauke ni suka kai ni asibiti.
To da rahoton ɗan Zazu Yusuf na Daba Ismail ne kuma bitar rahotannin Zazun zai dakata a wannan rana. Hassan Mamuda Ya'u Baba Suda.
Daga rahotannin 'yan zazun kuma shirin na Suda zai leƙa kotun magistrate mai lamba 52 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, inda aka gurfanar da wasu matasa biyu bisa zargin cin zarafin shehin malamin nan Malam Umar Sani Fagge. Mutanen dai wato Adamu Adamu da Salihu Bala da kuma Hassan Umar sun gurfana ne bisa kunshin tuhumar cewa sun haɗa baki domin aikata laifi da cin zarafi da kuma tada tarzoma. Bayan karanta musu sun musanta, lauyan ya roƙi a bada su beli. Kotun kuma ta amince ta sanya sa hannun belin bisa sharaɗin ambatan ₦50,000 da kuma tsayawar mutane biyu, ɗaya daga cikin ya zama darakta, ɗaya kuma malamin jami'a. Kotun kuma ta sanya ranar 28 ga wannan wata na huɗu na wannan shekara ta 2026 muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai ana zargin su da haɗa taron siyasa a yankin Kwaciri, inda a nan ne suka ambata cewa wai akwai Kwaciri ta fi Malam Umar Sani Fagge daraja. Top Ijin. Isiyaku mai fenti dai shi ake zargi da wallafa bayanin a shafinsa, sai dai ana zargin fa ya arci, wato dai ya ari kafar kare. To bayan fitowa daga kotun dai, ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da waɗanda ake tuhumar ya yi ƙarin bayani.
Ana zargin cewar da haɗin bakinsu wajen tayar da tarzoma da kuma haɗin kai wajen aikata laifi. Wannan shine abin da ita kotu aka yi magana, kuma kowannensu a gaban ku kun ji ya musanta, ya ce a'a.
Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Sai fanninmu na tare da Zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne kan addu'ar da ake biyawa idan za a shiga masallaci. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin koya addu'a take. Ana zuwa masallaci?
Ina zuwa masallaci.
To wai wace addu'a ake yi idan za a shiga?
Wallahi ban sani ba. Kawai za ka yi bismillah mana shiga. Kawai ni haka nake.
Masallaci sosai. Ni ina musulmi kuma a ce ina shiga masallaci.
Misali wai to in ka zo shiga wace addu'a ake biyawa? Wace addu'a?
To gaskiya ne. To sai dai mun uzuri na. Eh, bismillah kurin zan yi shiga. Ko?
Ina zuwa masallaci sosai ma. Eh, ai addu'o'in kin san kala kala ne. Akwai wacce ake cewa bismillahi assalatu wassalamu ala rasulillah, ana yin ta. Akwai kuma ɗayan gaskiya tana da tsayi. Ta ɗan kwanta min gaskiya.
A'a, akwai addu'a amma dai gaskiya ban je kanta ba. Eh, akwai addu'a amma ban je kanta ba.
Malam Ali Dan Abba malamin addinin Musulunci ne a nan Kano ya biya mana yadda addu'ar take.
Addu'ar da ake shiga masallaci da ita tana da nau'uka daban-daban, to amma wadda aka fi amfani da ita akwai kamar bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Sannan akwai wadda ake cewa a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. To sai a ce bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik wa bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Tijjani da ya sanya min idanu, Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.